بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1441 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 5 ga watan 12 shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Za mu ɗora a karatunmu na wannan littafin albarka na Hisnul Muslim, wanda yau za mu tashi a cikin azkarus sabahi wal masa, zikirai da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, wanda ake da safe da wanda ake yi kuma da yamma. Musulmi baya rayuwa face da addu'a. Dole ne mutum musulmi idan zai rayu sai da addu'a. Shi yasa shari'ar musulunci ta tanadar mana addu'o'in da za mu rinka yi idan mun wayi gari da waɗanda za mu rinka yi idan wato yammaci ya yi. Malam ya ce addu'a ta farko: alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Godiya tabbata ga Allah shi shi kadai, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani annabi bayansa, babu wani annabi bayansa, shi kadai ne na ƙarshe, shine cikamakin annabawa. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama wato ya koyar da mu cewa abin da ya kamata mutum musulmi ya fara yi idan ya wayi gari, to ya yi wa Allah godiya, ya yabi Allah. Shi yasa aka ce alhamdulillahi wahda. Ko ba komai ka gode wa Allah da ya baka numfashi. Yanzu wani jiya ya mutu, jiya yana cikin rayuwarsa Allah ya ɗauki ransa. Jiya jiya da daddaren nan aka bugon waya, wani ya mutu, baya kuma tsammanin zai mutu jiya. To kai yanzu Allah ya baka numfashi, to me kai wa Allah na godiya? To shine kana wayar gari sai ka ce alhamdulillahi wahda, godiya ta tabbata ga Allah shi shi kaɗai da ya bani numfashi. Alal aƙalli ka yi salatin annabi, ka yi zikiri, ka yi karatun ƙur'ani, ka yi hailala. Sannan kuma abu na biyu, mutum musulmi dole ne ya wayi gari ya buɗe da yi wa annabi salati. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wanda babu annabi bayansa. Kaga ka tashi da tauhidi, ka tashi da nuna cewa annabi Muhammad shi kaɗai ne annabin da ka yadda da shi a na ƙarshen zamani. Manzo Allah yana cewa in zauna da mutane da suke ambaton Allah tun daga asubahi, an ce, ko kuma tun daga wato fitowar rana har zuwa isha'i, shi ya fi soyuwa gare ni da in yanta bayi guda huɗu daga cikin 'ya'yan Ismail. In zauna da mutanen da za su yi ta zikiri suna ambaton Allah tun daga sallar la'asar har zuwa rana ta faɗi, wallahi shi ya fi soyuwa gare ni in yanta bayi guda huɗu. Yanta bawa fa akwai lada. Fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masghaba. Amma in ka kwatanta shi da zikiri da kiran Allah, a nan gurin manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, gwanda ya ta ambaton Allah ya ta zikirin Shi ya fi masa. So ko babu komai, abinda ake son musulmi shine ya amfana da lokacinsa wajen ambatan Allah, ko da safe ko da yamma. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kada ka bari harshenka ya gushe face yana ɗanye wajen ambaton Allah. Addu'a ta gaba: La ilaha illallah, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan riwayar Imam al-Hakim ya ruwaito ta, kuma riwaya ce ingantacciya. Sahabin da ya ruwaito hadisin shine Ubayyu ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Mun karanta wannan Ayatul Kursiyu, za ka ga ita tana fitowa a wurare da yawa. Ayatul Kursiyu, an ce a yi Ayatul Kursiyu idan an idar da sallah farilla. An ce a yi Ayatul Kursiyu idan za a kwanta bacci. An ce a yi Ayatul Kursiyu idan garin Allah ya waye. An ce a yi Ayatul Kursiyu idan yamma ta yi. Ita ce a'zamu aya fil Qur'anil azim, mafi girma. Duk ayoyin Alqur'ani ba aya da tafi Ayatul Kursiyu girma. Haka Annabi rahama ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam. A cikin cikatan hadisin na Ubayyu ibn Ka'ab din, cewa yayi duk wanda ya karanta wannan Ayatul Kursiyu din, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi kariya ta musamman. A wata riwaya ta Ubay ibn Ka'ab, wato an yi wani tari na dabino a wancan lokacin zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi Ubay din yana da dabino, sai ya ga haka kurin wato tarin dibinan nasa, ajiyar dibinan nasa yana raguwa. Waye yake kare, wa yake sacewa? Allahu alam. Kamar kai ne ka ajiye kaya, bayan wani lokaci ko washe gari sai kaga ana ta tawayan kayan. Sai ce bari dai ne gadin, bari ne gadin wannan dabino nawa. Yana gadin dabinan, Allah da hikima irin tasa, kurin sai ya ga wata dabba ta taho kamar yaro ƙarami. Ko da ke ba za a ci yaro ƙarami kai tsaye ba, yaro matashi da yake ya balaga. Sai ga dabban nan ɗab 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 ta shigo. Ubayyu ya yi wa dabban nan sallama da sifar yaro, sai dabbar ta mayar da sallama. Sai Ubayyu ya ce wa wannan dabba, kai bawan Allah, mutum ne kai ko aljani ne kai? Jinniyun am insiyun? Aljani ne kai ko kuma mutum ne? Sai wannan dabba sai ta ce, a'a, ni ba mutum ba ne, aljani ne. Sai Ubayyu ya ce, ba ni hannunka. Sai ya miƙa mai hannunsa. Yana miƙa masa hannu, Ubayyu yana karɓan hannun yana riƙewa, sai ga ashe hannun kare ne, ba hannun mutum ba ne, amma kuma gashi da sifar mutum. Yana shafa jikinsa sai ya ji gashinsa ba gashin mutum ba ne, gashi ne irin na kare. Sai ce, tab, lalle ko wannan aljani ne, lalle kai aljani ne.
Sai shi wannan aljanin sai ce, eh ƙwarai kuwa, ai su kansu aljanu sun san cewa duk cikinsu ba wanda ya kai ni. Sai Ubayy ya ce, me ya kawo ka nan? Sai ya ce, a labari ne ya zo mana cewa kai kana son yin sadaka. Shi aljanin ya gaya wa Ubayyu, labari ya zo mana cewa kai mutum ne mai son yin sadaka, da haka sai na zo don in amfana da sadakar ga wannan abincin naka, tunda kana son sadaka in zo in ɗiba. Sai Ubayyu ya ce to, sai ce yanzu ku kuwa duniyar aljanu ko ku halitta aljanu, mu mutane me zai iya kuɓutar da mu ya ba mu kariya daga sharrinku, daga cutarwarku, in ji Ubayyu yake tambayan aljani. Sai aljanin nan sai ya ce masa, a'a, ga ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya kai masa har ƙarshe. Ya ce ai duk wanda ya karanta ayatul kursiyu da safe, to Allah zai ta bashi tsaro da kariya ta musamman har ya kai yamma. Sannan kuma duk wanda ya karanta ayatul kursiyu da yamma, Allah zai ta bashi kariya da tsaro na musamman har ya kai washe gari. Ubayyu yana wayan gari, duk wannan da daddare aka, yana can gurin dibinansa yana gadi. Yana wayar gari sai ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaji kaji fa jiya abin da na gamu da shi. Sai manzon Allah ya ce, sadaqal khabith. Khabith ne, ma'ana mutumin banza ne shi aljani, amma fa a nan ya gaya maka gaskiya. Ƙazami ya gaya maka gaskiya. Mahallu shahid a nan shine, hatta aljan ya san cewa duk mai karanta ayatul kursiyu yana da wata kariya a tattare da shi. Shi yasa ko mutum ne ake cewa yana da matsalar shafan aljanu, yana da makarai, yana da kaza, yana da kaza, ko aka ga yaro yana firgita, ko kai kanka kana tsorata, ko wani abu makamancin wannan, to ka yawaita ta karanta ayatul kursiyu. Kar ka yi wani waiwai, ka ta karanta ayatul kursi. Duk wanda yake da shaidanu a tattare da shi, aljanu a tattare da shi suna fitinarsa, to yawaita karanta ayatul kursiyu. Ayatul kursiyu jama'a kariya ce ga rayuwarmu. Abu na biyu shine mutum ya karanta ta cikin natsuwa, ta yadda karatun zai yi tasiri. Ba wai kawai kana karantawa ne don sauke nauyi ba, far ka gama. Ka karanta a hankali don ka samu kariya ta musamman daga Allah. Abu na uku, wannan hadisin yana nuna mana ashe aljani yana iya rikida ya zama kamar dabba kuma ya zo cikin mutane. Kaga karnuka, aljani yana rikida ya zama kare. Annabi ya ce ma duk inda kaga bakin kare to aljani ne. Kare baki, alkalbul aswadu shaitanu. Shi yasa duk a cikin karnuka ba mugun kare irin baki, kuma za ga ba su da yawa. In dai ka gan shi to aljani ne, haka annabi ya faɗa. Ko a gidanka yake kuwa. Suna iya rikida su zama dabbobi, suna iya rikida su zama ƙananan abubuwa. To mu a matsayinmu na 'yan adam da ba mu da sanin gaibu, kai kaga ba abin da zai kare mu irin addu'a. Yanzu za ka iya fita da daddare ko ka yi tafiya ka dawo, ka ci karo da karnuka ko ka ci karo da kare shi kaɗai a wani wuri. Shaiɗan ne, zai iya yiwa shaiɗani ne ya rikide, in ba sa bai cutar da kai.
Na taɓa hira da wani bawan Allah, irin mutanen nan ne, ya yi shekaru, ina jin ko gado ma yayi da azumi, kullum ƙarfe 3, 2:30, 3 zai tashi, duk sai ya karaɗe shiyarsu, unguwarsu da ɓangaren su gabaki ɗaya, yana tashin mutane, yana buga irin garwa ɗin nan, a tashi, a tashi jama'a, a tashi, a tashi jama'a. Shekaru yayi, kuma Allah da ikonsa mutumin nan bai makara. Duk Ramadan ɗin duniya kowa ya san shi a wannan garin. Wata ran na kira shi na ce, kai ko me yasa kake wannan abun? Ya ce, wallahi malam, lada nake nema, ni ba ni da ƙur'anin da zan tashi na yi sallar dare, ba ni da kaza, ba ni da kaza, amma dai na san wannan na tashi mutane Allah zai ba ni lada. Na ce kuma baka makara? Ya ce sam, Allah bai taɓa jarraba ta da makara ba insha Allah. Kuma duk ranar da bai bi ta wani layi ba, wasu sai sun makara, sai an neme shi, ce yaya aka yi, a ina kake sahur? Ya ce a hanya, ina cikin yi a wani gida za a buɗe ƙofa a ce ga abinci, in tsaya na gyare shin ƙara gaba. Ya ce a hanya nake sahur ɗina. Na ce to yanzu kai baka jin tsoro cikin dare kai ta shiga lunguna da wurare? Ya ce gaskiya ne, nakan ga wasu abubuwan da yawa na tashin hankali ƙwarai da gaske wanda ban san da su ba. Ya ce wani lokacin in na shigo wani lungun falau sai in ga an zo an gitta ta gabana, amma ba mutum ba ne kuma ba zan sake ganinsa ba, sai in ci gaba da addu'a. Ya ce akwai inda nake zuwa kullum ne sai na ga wata akuya farasal, akuya farasal, kuma duk garin babu ita, amma in dai na je wannan gurin sai na ganta. Na zo ina kaɗa, ina kaɗa, zan hango ta, na zo wurin sai in neme ta rasa. Ya ce to in na taɓa ganin wani abu da ya tayar min da hankali wannan akuya ce. Ya ce nakan ji wani lokacin tana wani irin kuka, ba kukan awaki ba. Abubuwa dai da yawa ya ce yana ta gani na tsoro, amma Allah yana ba shi kariya. To muhallin shahid shine kai ɗan adam fa baka da wani wayo in ba Allah kiyaye ka ba. Yanzu misali, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk inda ka ga banɗaki akwai aljanu a ciki. Aljanu, banɗaki, banɗaki gidan aljanu ne. Kai duk inda ka ga ƙazanta gurin aljanu ne. Bola, definitely inda bola take akwai aljanu. Shi yasa aka ce a hana yara, ƙananan yara zuwa bola, saboda ba su da hankali, ba za su iya addu'a ba, za su iya zuwa su taka ko wani aljani ko ya cutar da su, musamman da daddare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa aljanun nan suna karaskiya a cikin mu. Yace idan yamma ta yi ku riƙe 'ya'yanku a gidajenku, ku daina sakin yara suna fitowa titi suna bal da yamma, ku riƙe su a gida. Amma mu yanzu ka duba tsabar saɓawa suna, idan yamman ta yi ake koro su, ku fita ku je ku yi wasa, ku fita. Dab da almuru na sani tun muna yara ƙanana, wallahi magariba tana dab da kakkama mu iyayen mu suke yi. Wannan shine sunna, wannan shine addini. To da yawa yawan cututtuka da ake kamuwa da shi na makarai, ko mace ko namiji, a irin wannan ne. Yace saboda shaidanu suna dawowa su kuma idan yamman nan ta yi, to su kuma suna dawowa daga inda suka tafi harkokinsu, wanda suka je daji, wanda suka tafi kwata, wanda suka je wajen ina, nan suke dawowa. To yaran ku za su iya cin karo da su, su buge su a hanya, yaro ya gamu da ciwo har ya mutu ba zai rabu da shi ba. Kuma shi ciwon aljani fa ba wai sai mutum ya yi ta wai magana yana hauka ko yana kaza ba, a'a, ana iya jarraban ka da ciwon kafa, su riƙe ma kafa tun kana yaro haka mutu. Ciwon kai ya ƙi warkewa, kullum kana ta fama da shi, ko ka ta fama da wata larura ta musamman, likitoci duk su duba su ce wallahi lafiyar ka kalau, duk yana iya faruwa. So duk wurin ƙazanta shaidanu suna nan, irin su kwata, haka makabarta akwai aljanu. Yawwa, makabarta akwai aljanu. Sannan kuma duk wani wuri da yake mai shirgi, mai tarkace, aljanu suna zama. Ko a gida ne, ɗaki ana tara shirgi, ana tara ƙarafunan mota, ana tara tarkace, Ko irin sto ɗin nan da an yi kwanaki ma ba a shiga ba. To duk inda mutum baya yawan zurubtu da zirga-zirga a ciki, to aljanu suna zuwa su kuma su kafa dabdalar su a wurin. Yanzu ka duba, akram kallah, saboda zamani yadda ya zo mana, Annabi ya ce in za ka shiga ban ɗaki kai addu'a: "A'udhu billahi minal khubuthi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'isi." Allah, ina neman ka tsare ni daga aljanu maza da aljanu mata. Kullum za ka shiga ban ɗaki haka, idan ka fito ka ce gufranaka. Amma kaga yanzu burgewa, gogewa, morewa shine mu yi ɗakin kwanciyar mu kuma mu yi ban ɗaki a cikin ɗakin, self content. Wannan shine morewa. Har ma in ka zo kai ban ɗaki ma, ƙofar ban ɗakin ba a cikin ɗaki take ba. Wataƙila mata ma su yi wannan ai yayi tsohon zamani, ai waye. Kawai daga gadonka ga kanka ga ban ɗakinka, daidai yake da wanda ya miƙa wa kansa aljanu. Wallahi, wallahi tallahi da ke gawo. To al'amura ne ana yin abubuwa a zamanance ba a tuntuban addini. Kaga mu yanzu a jin daɗi, a morewa, a shaƙatawa, a ganin ya abin nan, ka yi ban ɗakinka a cikin ɗakinka. Su kuma da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka wannan banɗaki, su ko mu a gargajiya mace ake mai banɗaki a bayan ɗaki yake, ba a cikin ɗaki ba, saboda tarkacen da ke ciki. Kuma ma akram kallah, in banda ma yanayi dai na zamani ba, gurin da ake kazanta a yi fitsari a bayan gida kuma a sa shi a cikin ɗakin kwanciya, dole wannan wallahi wannan odour din dole ya zama yana da wani side effect a rayuwar ɗan adam, ko da ba za a faɗa ba. Dan dole a samu ƙazanta, watakila wani wari zai iya shigowa, watakila abin nan da sauransu, in mace ba mai kulawa ba ne ko a da sauransu, a rinka samun wani ɗan sansani mara daɗi. Dole ya zama yana da wani effects a rayuwar ɗan adam, banda effects ɗin da yake da shi a addinin ka. So duk wanda Allah ya jarabe shi da wannan, to sai ya dage da addu'a gaskiya. Amma yana waje ne kaga da ɗan dama dama, ɗan dama dama. So mu kiyaye bola, mu kiyaye banɗaki, mu kiyaye kaza da sauransu. Ba cewa aka yi haramun ba ne, amma fa lalle a yi addu'a. Kada mutum ya ce wai ai banɗakin wai a gidan, a cikin ɗakinsa yake yi, ba sai ya roƙi Allah ya addu'a ba. Wallahi ka yi addu'a. Kuma daidai yake da ka gayyato aljanun nan ka zuba su a ɗakinka. To gwanda gwanda ma a gefe suke a waje, kaga fita za ka yi abin nan. To amma yanzu zamani bai yadda da wannan ba. Wai ba zai yiwu ka fita ka je ban ɗaki ka zagaya ba, zai yiwu ba, dole sai baki da hanci. Allah ya mana afuwa. To kun ji wannan hadisin ko? Kun ji falala Ayatul Kursi. To bayan nan kuma akwai hadisi da ya zo na musamman cewa duk wanda ya karanta Ayatul Kursi in zai kwanta bacci, to za a bashi ɗan gadi na musamman, mala'ika za a turo masa yana gadinsa. In Allah ya taimake ka za ka kwanta bacci ka karanta Ayatul Kursi, to albishirinka, Allah zai baka ɗan gadi mala'ika. Allahu akbar. Ga zancen da daɗin ji, amma aiki akwai wahala. Wallahi manta za ka rinƙa yi. Wato duk wanda bai yi wa kansa tsari ba, sai ka ɗebi lokaci mai tsawo kana kwanciya ba ka iya tuna addu'ar ma. Amma in kai wa kanka tsari, ka takure shedan, ka ƙi ka bashi, to da ka zo za ka kwanta, daman ka san alkawarinka ne, za ka yi wanka, za ka yi brush, za ka zauna a kan gadonka, za ka yi addu'o'i, ka shafe jikinka kafin ka kwanta. Amma duk kai, astaghfirullah to ilai. Amma matuƙar baka yi wannan ba, ina tabbatar maka za ka yi ta asarar lokacinka mai tsawo. Shedan bai zai bari ka yi ba, saboda shi shedan fa duk abin da za ka yi na alheri ya taimake ka, wallahi ba zai bari ka yi ba, malam. Sannan kuma mu koya wa yaran mu ƙanana Ayatul Kursi. Lalle ne uba ya san ya koya ‘ya'yansa Ayatul Kursi, ko yaya ne ne. Bini bini ku karanta Ayatul Kursi. Mu koya wa iyalanmu duka. Kariya ce jama'a gare mu na musamman. An fahimci wannan? Sai mu tsallaka gaba. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Kullum in mutum ya wayi gari yana idar da sallah asuba, ana bin sa bashin ya karanta waɗannan surori kafa uku uku. Ya zama alkawari ne tsakaninka da Allah da ka'idar da asuba. Yanzu ba mun yi asuba ba, to cikin zikiran da za ka yi kafin ka tashi, lalle ka yi waɗannan addu'o'in. Abdullahi ibn Khubayb shi ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo a cikin hadisi cewa man qala ha thalatha marratin hina yusbihu wa hina yumsi. Allahu akbar. Duk wanda ya yi qul huwallahu da falaki da nasi sau uku uku yayin da ya wayi gari, sannan kuma ya karanta qul huwallahu, falaki da nasi sau uku yayin da ya yi yammaci. Yammacin yana iya farawa tun daga bayan azahar har zuwa magariba, har dare. Asubahi tun da ketowar alfijir, tun da kai sallah asubahi to ya shiga. Manzo Allah ce duk wanda ya wannan kafatu min kulli shay, waɗannan surorin sun ishe shi daga dukkan komai. Ya ishe ka a wannan ranar, ka samu kariya ta musamman. Kafatu min kulli shay. Yanzu malam, ina laifi a ce yaran ka za su fita makaranta, za su je kaza, a zaunar da su a ce kowa sai ya kulu wallahu kafa uku, falaki da nasu kafa uku, daga hannu ku yi addu'a su fita. Ka koya musu duk inda suka wata 2, 3, 4 suna yi, insha Allah ta'ala ka dora su akan sunna. Kai ma ina ma da zaka takura wa kanka kullum idan kai sallar asubahi za ka yi kul huwallahu kafa uku, za ka yi falaki kafa uku, za ka yi nasi kafa uku. Ina ma da za ka takura wa kanka kullum in kai sallar magariba kai kul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Annabi ya ce waɗannan surori sun ishe ka, za su baka kariya daga komai. Dan duk a cikinsu akwai bayanin tauhidi, sannan a ciki akwai ainihin wato neman sharri, neman tsari daga dukkan mai sharri a cikin aljanu ko mutane, neman tsari daga mai sihiri, neman tsari daga mai tsafi. Wa min sharrin naffathati fil uqad, neman tsari daga mai hassada. Duk wani mutum da ka sani yana rayuwa a bayan ƙasa, in Allah ya so yadda sai ya samu wanda yake masa hassada, ko mun talaucinsa. Ko ba a ma hassada akan kana da abin duniya ba, a maka hassada akan lafiyar da Allah ya baka. Wani a duniya abin da yake akar makalla ciwon hasada, shi bai so ya ga wani yana cikin ni'ima ko ya ne ne. Ka fito da motar ka ga wanke ta tana dan kyalli, wani wallahi tallahi ne zai yana cikin bakin ciki. Kana cikin rufin asiri, ka dan fi ƙarfin abin da zaka ci da zaka sha, wani kuma yana nan baya bacci saboda kai, shi kuma musibar da Allah jarrabe shi kenan. Baya tunanin ya roƙa Allah ya bashi nasa, a'a, shi bakin cikin sa me yasa wani zai samu lafiya ce Allah ya baka, wani yana maka bakin ciki. Rufin asiri ne Allah ya maka, yana maka bakin ciki. Wai shi yasa ake cewa ko me kake da shi ka rinka sa masha Allah tabarakallah, saboda sharrin mahassada. To yawan karanta qul a'udhu birabbil falaq da nasi da qul huwa zai baka wata kariya ta musamman a rayuwarka da gangan jikinka. Da sharrin shaidanu aljanu masu sa wa mutum waswasi, mutum ya rinka waswasi. Wa min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alkhannas sunan aljani ne mai sa wa mutum waswasi, waswasi akan Ubangijinka, waswasi akan addininka, waswasi akan imaninka, waswasi akan duk abin da zaka yi sai kana ta waswasi. Haka ne ko ba haka ba ne, yayi daidai ko bai daidai ba. Manzo Allah ya ce a cikin hadisi, shaidan yakan iya zuwa ya same ka ya ce da kai ka rinka tunani ka ce wai waye duniya, wai ita duniyar waye ta, yaushe aka fara ta, za ka yi ta cewa Allah ne. To har ya zo ya ce da kai wai shi Allah ma waye yi shi. Annabi ya ce shaidan zai iya maka wannan tunanin, ya sa maka wannan tunanin. Yawan ta karanta waɗannan zai baka kariya. Ya ce minal jinnati wan nas, daga aljanu Da mutane. Sihiri da tsafi, kar ku manta an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sihiri. Da aka yi mai sihiri, aka ɗauki gashinsa. Gashi fa, ina kum da ake taje kai, ba ana samun sauran gashi ba? To shi aka ɗebe. Dama shi mai sihiri dole sai ya samu wani part na jikinka ya yi ko wani, ko rigarka, ko ƙasar takalminka, ko miyau ɗin da ka tofar, ko a yanki wani abu a cikin yadin rigarka, ko wani abu makamancin wannan, ko a baka ka sha, ko a baka ka ci, ko a sa ka tsallaka. Duka mai sihiri yana wannan. Ai shine za ga iyayenmu da kakanni suna cewa idan an cire gashi abun ne, saboda ana iya yin sihiri da gashinka. Malam, wanda yake so ya ma sihiri zai iya bin ka masallaci, takalminka, ƙasar takalminka, sai ya zo da leda ya karkaɗe, ya karkaɗe, ya karkaɗe. Wallahi an je an ƙulla maka malam, sai ya shafe ka malam. Wanda zai maka sihiri in yana so zai iya zuwa je ƙulla maka wani abu inda kake tsallakawa ƙofar gidanka. Kaga dole ka fito, sai a je a tona abun ne maka wani abu. Kuma in Allah ya sa da kana tsallaka abun nan sai ya kama ka malam. Ko inda kake cin abinci, a je a faki wannan gurin, a sa a dura maka wani abu ka ci wani abu, ko ta hanyar iyalinka, ko ta hanyar 'ya'yanka, ko ta hanyar yaronka a ofis, ko na makamancin wannan mumkin. To wai idan ba addu'a ba, ya mutum zai kuɓuta daga wannan abu? Yanzu wannan kaɗai bai isi mutane ya zamanto sun ɗauki izina akan su riƙe Allah don su zauna lafiya ba? Shi yasa wanda Allah ya bashi zikiri, ya san sunna, yana azkaru sabah wal masa, za ga yana rayuwa cikin nutsuwa wallahi. Saboda kullum zai fita sai ya roƙi Allah, kullum zai kwanta sai ya roƙi Allah, kullum ya tashi a bacci sai ya roƙi Allah, ya karanta. In zai shiga gida sai ya yi addu'a, in zai fito sai ya yi addu'a, in zai tafi kasuwa sai ya yi addu'a, duk abin da zai sai ya yi addu'a. An haɗa shi da Allah, Allah yake kira a cikin sha'aninsa komai. To wannan za ga yana rayuwa ta musamman cikin kwanciyar hankali wallahi, ko bai da naira ɗaya, da ka gan shi za ga Allah ba shi natsuwa, albarkacin wannan addu'a, ga albarkacin karatun Alƙur'ani. So duk wanda ya wannan, jama'a, albishir ne, Allah zai ba shi kariya ta musamman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka je suka yi mai sihiri, aka binne a wata tsohuwar rijiya. Kusan sihirin da suka masa, ba sai masa sihiri da ya taɓa annabtansa ya hana shi isa da saƙon Allah ba, amma sun masa sihiri da ya taɓa rayuwarsa gaba ɗaya, ya ƙaurace wa matansa, kuma bai san ya ƙaurace musu ba. Ya zauna kurin a turakarsa, ya daina shiga ɗakin matansa lokaci mai tsawo. Kowa sai ta ce fa baya zuwa, wannan ma ta ce baya zuwa. Aka yi mai magana, ya ce ai ina zuwa ai. Suka ce baka zuwa. Annabin rahama fa da kansa aka kalla. Wannan shine dalilin da yasa aka saukar da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, dan karya wannan sihiri da aka yi wa annabi. Haka Imamu Ibnu Kathir ya faɗa a cikin littafin tafsirinsa. So ya ku yan uwana musulmi, kada mu yi sakaci da wannan addu'a ta falaki da nasi. Ko ba haushe ma cewa falaki da nasi maganin yan tsurku. Billahi azim, ina gaya maka malam, duk wanda isa ka a gaba ya fitine ka, dan na mai falaki da nasi kurum. In dai za ka fita kai addu'a, za su yi ta yi maka, amma Allah zai ta tsallakar da kai. Za su yi ta binne-binne a kanka, Allah zai kuɓutar da kai. Kuma ina fa gaya muku, ina maimaita muku, wato yanayin rayuwar ya kai ga dole ka yi addu'a, saboda in ka kuɓuta daga abokananka a waje ko abokanan harka a kasuwa ko wani abu, to a gidanka ma ana iya yi maka. Yanzu wanda Allah ya masa rufin asiri, to a gidansa ma za a iya yi masa. Akwai abin da ake ce da shi as-sarf wal atf. As-sarf wal atf shine malam, idan an ga kana son wani abu, as-sarf nau'i ne na sihiri. Idan an ga kana son wani abu, hankalinka ya karkata akan wannan abu, to akan je a yi wani sihirin da za a juyar da hankalinka, a mayar da kai ka zo kana ƙin wannan abu. Matarka ce ta ga kana son wani yaro a cikin yaranka, ɗan kishiyarta, aka ga kullum harkar ka shi kake kira, ka yadda da shi, harkokin dukiyarka, mu'amalolinka, kana jansa a jiki. To za a iya zuwa a gidanka Ko ita matar ba ta yi ba, 'yan uwanta za su iya sa ta ce wannan yaron fa zai zama muku matsala dan hankalin ubansa a kansa yake. Sai a je a maka sihiri, a sarrafar da kai, a juyar da tunaninka. Wallahi malam, ka dawo kana faɗa da shi. Kuma ku bincika a tarihi za ku ji labari, uba yana tare da yaro da ko yana tare da yaronsa a kasuwa ko na suna zaman lafiya, yanzu daga baya gaba ɗaya baya yin sa kawai, sai ce baya son ganin shi, an sarrafa shi. Wataƙila kana da yaro a kasuwa, ka amintu da shi, ko kuna harka da shi, ko a kamfani ko wani abu, sai aka hankalinka yana kan wannan, za a iya zuwa a je a haɗa ka da shi a yi maka sihiri, kurin ka dawo kana faɗa da shi, kana gaba da shi, kana ƙiyayya da shi. Kana son zuwa kasuwa, kana son zuwa shagonka, kana son zuwa kaza, hankalinka ya karkata, za a iya zuwa a yi maka sihiri a sarf, a juyar da tunaninka, a hana ka zuwa kasuwar, a hana ka zuwa gurin neman abincin naka, a hana ka zuwa aikin. Wato wannan fitina ce daga cikin fitinun da muke rayuwa da su a yau, wanda kuma ɗan uwanka ɗan adam shi yake maka wannan. To me al'atf? Shi kuma abu ne baka son sa, an karanta an lura hankalinka baya kan abu kaza, to shi kuma sai a yi yanda za a yi a juyo ka, ka dawo kana son sa. Wata yarinya ake so ka aura, an ga hankalinka baya kanta, sai su je su addafo ka, su je su malkato ka, su je su ɗauro ka, a je a yi ta binne binne a kanka, a yi ta abubuwa. Billahi azimu malam, kai da kanka za ka dawo ka neme ta ka ce sai ka aure ta, ta rinka kuma gara ka, tana jan ka a ƙasa. Kuma ba a alfahari akan wannan, kowaye kai, in dai ba ƙarfin addu'a Allah ya taimake ka, wallahi sai sun juyar da kai. Wataƙila wani ne ba ka yi da shi, kuma yana so ya ci moriyarka, amma ba ka yi da shi, sai a je a yi maka magani, a yi maka sihiri, a juyo da hankalinka, tunaninka, dole ka dawo kana son shi. Matarka ce aka fahimta a cikin matanka kana son wance, hankalinka ya kwanta akan wance, sai su haɗu su je su yi maka sarfu, su kawar da tunaninka daga kanta, a raba ka da ita, sai ga kun zo kuna faɗa da ita. Waye ya kuɓuta daga wannan? In ba ma a gida ba, za a yi maka a kasuwa, in ba a maka kaza. Kai yaronka, wallahi azimu malam, da ka dora shi akan dukiyarka, in kai wasa zai iya zuwa ya je maka sihiri, ya tashe ka daga kan gaba ɗaya harkar da kake din, duka bar masa a dole. Ai yana faruwa mutum ya zo ya dora wani akan harkar arziki, ko yaron da ka haifa ko yaron ka a kasuwa, shi yake riƙe da kamfanin ka kaza, shi yake riƙe da harkokin kaza. Billahi azimu malam, zai kai ka wajen bokaye su je su yi maka aiki, gaba ɗaya tunanin ka ya fita daga wannan harkar, duk ka bar masa komai, kuma baka isa ka tambaye shi lissafi ba. Kana tunowa gaban ka zai faɗi. Kai mantawa ma za ka yi wannan dukiyar taka ce malam, gashi a idan ana ganin taka ne, shi ko ita harka duk ana yi. Kuma ku bincika ku gani, su waɗanda suke harkokin duk za su ba ku labari. Su ba mu da makawa irin mu roƙi Allah, mu yi addu'a Allah ya mana afuwa. Muna fatan Allah ya yafe mana, Allah ya sa aljanna makomar mu. Da sunan wannan masallaci da kuma masallata, muna miƙa ta'aziyya ta musamman ga iyalan ɗaya daga cikin makota na wannan unguwa da Allah ya masa rasuwa. Ga gidan shi nan gurin, an fita daga nan layin wannan Salaji Ado Tambari, wannan gidan wane ne? Dan Agundi, babba Dan Agundi, mai sunan shi cikakken sunan da Suki, Alhaji da Suki, Alhaji da Suki, babba Dan Agundi. Ga gidansa nan yana kallo nan titin. Allah ya masa rasuwa shekaran jiya bayan gajeriyar jinya da yi. Alhaji da Suki ɗaya ne daga cikin mutanen da muke da alaka da su. Akwai 'ya'yansa a nan makarantar. Ina tunawa na kwanan nan na gan shi, da kansa ya shigo ya rako yaran makaranta, wallahi da kansa ya shigo ya kawo su, ya ce ga sunan, lalle sai karatu. Wallahi Allah ya masa afuwa, Allah ya yafe masa. Muna miƙa ta'aziyya ga mutanen unguwa gaba ɗaya da kuma iyalansa. Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ji kansa, Allah sa ɗan aljanna ne. Kuma abin da ya saura mana mu kuma a rayuwarmu, Allah azurta mu da aikata aiki mai kyau.
Na san kamar karɓan ta'aziyar kamar a can cikin gari gidansu ake yi ko? Eh, a can cikin gari gidansu ake yi. Mata kuma na cikin unguwanni, na cikin unguwa makota, na san iyalinsa, na san insha Allah yanzu ta dawo, za a iya zuwa a yi musu ta'aziyya a nan cikin gida insha Allah ta'ala. Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.